Wannan dai ƙasurgumin ɗan ta'addan da ake nema ido rufe, Ado Aliero, ya roƙi jama'a da su yafe masa bisa laifukan da suka shafi kisa da ƙwace dukiyoyi da ya aikata a baya. Ya bayyana hakan ne a wajen zaman sulhu da aka gudanar da wasu guggan 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar ta Faskari a jihar Katsina. Aliero ya bayyana hakan ne cikin wani bidiyo da shafin Safana News ya wallafa a Facebook. Aliero ya fara jawabin nasa da harshen Fulatanci kafin daga bisani ya fassara da Hausa domin kowa ya fahimta. Ya ce an yi kuskure a baya, amma lokaci ya yi da kowa zai rungumi juna domin gina sabon tsarin zaman lafiya. A zaman sulhun, Ado Aliero ya ce yana yi wa kowa fatan alheri tare da kira da a manta da abubuwan da suka faru a baya. Sannan ya yi kira da a rungumi juna a yafe wa juna, inda ya ce duk waɗanda aka yi wa wani abu da suke ganin an munana masu su yi haƙuri su sake gini na zaman lafiya. Sannan ya ƙara da cewa kowa na iya ba da gudunmawa wajen samar da tsaro matuƙar aka ajiye makamai da komawa yin mu'amala cikin lumana. Sannan a cikin jawabin nasa, Aliero ya buƙaci al'umma da su daina tozarta juna saboda bambancin harshe ko ƙabila. Haka kuma ya shawarci iyaye da gwamnati da su gina makarantu domin yara su yi karatu domin samun ci gaba. Ya kuma buƙaci waɗanda ba su da katin zama ɗan ƙasa da su je su yi domin su amfana da zama cikakkun 'yan Najeriya. Aliero ya yi kira da cewa ƙofar komawa gona a buɗe take ga duk wanda yake son komawa noma a yankin. Sannan ya ce idan aka zauna lafiya, kowa zai ci gaba da rayuwa a ko'ina ba tare da tsoro ko barazana ga rayuwarsa ba. A ƙarshe dai Aliero ya yi roƙo mai tushe ga jama'a, inda ya ce duk wata bindiga da ake ba daidai da ita ba a ajiye ta, mu rungumi zaman lafiya.